أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya daga ko'ina a duniya suna tambayan mafarkin fassarar mafarkin ƙwallon ƙafa. To lalle Muhammad ibn Sirina a cikin littafinsa Tafsirul Alam ya kawo babi da yake magana akan ƙwallon ƙafa. Ya ce ita ƙwallon ƙafa watan mafarkinta husuma ne, kuma husumar akan abin duniya. Saboda abin da yake faruwa za a gani ba abin da ake ribibinsa ake yawan binsa irin duniya. To kamar haka ƙwallon ƙafa take. Wancan ya buga ma wancan, a yayin da wancan ya samu kuma sai ya ga ya jefa ma wancan. Haka ake ta wasan cafke-cafke, wasan doke-doke da ita. Wani kuma in yi mafarkin ƙwallon ƙafa to tafiya zai yi, ko kuma ya tashi daga garin da yake koma wani gari. Dan shi ma dai juya ta saɓata ne na zaman duniya. Kuma wani lokacin watan idan mutum ya kai matsayi na shugaba na ƙololuwa a ƙasa ko ƙololuwa a gari ko gunduma ko yanki, shi ma ana iya kiran shi ƙwallon ƙafa, saboda duk inda ya je haka ake karɓarsa. Ana karɓarsa kuma za a ga ya bar gurin kuma ya koma wani wurin. Ko kuma wani babban malami wanda zai riƙa wasa da hankalin mutane, ya yi can a bi shi ru, ya yi can a bi shi ru, shi ma ana iya kiran shi ƙwallon ƙafa. Amma da yawa dai abin da Muhammad ibn Sirin ya fi karkata a kansa shine ƙwallon ƙafa husuma ne dalilin duniya, saboda za a ga duk wanda yake wasa da ita ƙarshe dai yana doka ta da ƙasa ne. Kamar yadda za a ga watan abin duniya ƙarshen shi dai ƙasa ne, duk inda ya je dawo dai ƙarshe zai zama ƙasa. Wallahu a'lam.